Haɗakar ƙungiyar farar hula ta Agadez sun gudanar da taron manema labarai wadda a ciki suka taɓo fannoni da dama, ciki har da takaddamar da ke tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin Orano na ƙasar Faransa, wacce gwamnatin sojoji ta dakatar da aikin haƙar ma'adanan uranium bayan juyin mulki a watan Yulin shekarar 2023 da ta gabata, tare da yin tir da Allah wadai da irin gubar da suka ce kamfanin ya bari, wanda ke ci gaba da cutar ma al'ummar yankin, tare da nuna goyon bayansu ga gwamnatin Nijar kan ƙarar da ta ce za ta ɗaga ga kamfanin na Orano.
Fanni na farko dai, mun lura da cewa uranium wanda aka hito tsawon shekara 50 a région kin Agadez bai amfani talakawa ba, kuma bai kawo wani ci gaba ba a cikin région kin Agadez, musamman ma a cikin Nijar gaba ɗaya. Fanni na biyu, mun lura da cewa ke a cikin gestion kin mine, cikin société minière kin nan, akwai flou a ciki sosai, musamman fanni na recrutement kin yara na région kin Agadez. Fanni na uku shine mun lura cewa akwai complicité na agent kin ministère na environnement da sauran société société wanda suke zauwa suna ana valider étude d'impact environnemental tare da su, don saboda su wannan su samu abin da ake cema takarda certification, su je su aikatar da aikinsu. Donc muna cewa kuma Orano ta bar wajen ton miliyan 35 na cuta da ake ma déchets toxiques, a sun bar shi a waje bisa kan iska na ɗaukar shi yana cuta ma talakawa. Don Coscras ta lura cewa gwamnati na CNSP sun engager kokowa ta hiddo ma talakawa haƙƙi, musamman duka talakawa na Nijar. A cikin kokowa da sun kai, sun yi nationalisation Somaïr. Kun san Somaïr bayan shekara 50 ta Orano ce tare da ita da kanta Nijar, amma kashi wajen 70 ko fiye da 70 duka na Orano ne. Don Somaïr yanzu ta koma ta Nijar. Don wannan gwamnati ya yi shi. Fanni na biyu kuma, mun wa gwamnati na CNSP ya kai kara na Orano a justice bayan wajen ton 400 da Orano ta bari na carotte radioactive a Madawila. Don duka wannan kokowa da gwamnati ya yi, Coscras ya kawo gudunmawar shi, ya ce wannan abun ya yi. Coscras sun yi to sun ce ya kamata a ce dukkan société civile na région Niger gaba ɗaya, musamman na région kin Agadez, su yi to su kama ma gwamnati cikin wagga kokowa da yake ciki.
Lokaci zuwa lokaci dai 'yan farar hular na yin irin wannan taro don bayyana wa jama'a halin da talakawa ke ciki, da 'yan farar hular ke cewa su ne ji da kuma ganin talakawa. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.